Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai taken filin Afirka Mu Farka. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 19 ga watan Rabiu Awwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan Satumba shekarar 2024. To jama'a, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, muna kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. To a yau dai shirin namu na filin Afirka Mu Farka ya kamata a ce Afirka Mu Farka ɗin da gaske, wanda a cikin shirin namu Alhaji Bubakar ya koro mana wani tarihi mai matuƙar mahimmanci duba da halin da duniya ta tsinci kanta na ta'addanci, musamman ma ƙasashen Afirka, inda ya yi taza tare da tsifa wajen ganin ya wayarwa da al'umma kai masu sauraro akan siyasar duniya da rikice-rikicen da ke cikinta, duk dan a danne ƙasashen Afirka ake wannan al'amari. Alhaji ya kawo mana asalin abin da ya jawo ta'addanci a waɗannan ƙasashe na Afirka, musamman ma ƙasashen yankin Sahel, Nijar, Mali, Burkina. Alhaji Bubakar Musa Garba ya gangara ya koro mana tarihin alaƙar Saudi Arabia da Amerika tare da Ingila, Afghanistan, Isra'il, Iraq, Rasha, Ukraine. Wayannan ƙasashe ta nan ne dai aka fara ƙulla dukkan abin da ke faruwa a yanzu haka akan ta'addanci. Don haka yaya za a magance wannan matsala ta ta'addanci a ƙasashen Afirka? Alhaji ya yi bayani akan maƙarƙashiyar da aka shirya wajen kashe shugaban ƙasar Libya wato Gaddafi, waye Usama bin Laden, waye Saddam Hussein, duk a cikin shirin namu na yau ya ku ji jawabai daki-daki, dalla-dalla ta bakin Alhaji Bubakar. Tabbas Alhaji ya yi kira ga shugabannin Afirka, musamman ma na ƙungiyar AES, wajen yin alaƙa da Turawa, inda ya ce dole sai an yi taka tsantsan. Gaba ɗaya rankwacakaf manufar Alhaji Bubakar akan wannan al'amari darasi ne yake so ƙasashen Afirka su ɗauka, domin tabbas akwai gagarumin matsala a cikin alaƙar ƙasashen Afirka da Turawa. Masu sauraro, kar mu cika ku da surutu, ku dai kawai gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla, domin shirin namu na yau na musamman ne akan wannan al'amari da yake afkuwa a ƙasashen Afirka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana sauƙi da rangwame a cikin mawuyacin halin da muka tsinci kanmu daga ɓangaren Turawan mulkin yamma. Masu sauraro, sai dai kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika kwa iya mana comment, liking tare da sharing domin amfanuwar al'umma. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar Musa Garba, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma Niger TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta baki gaba ɗaya, inda lokaci zuwa lokaci muke tsokaci a game da al'amura na siyasa ta duniya ko siyasa ta cikin gida. To ina muku barka da sahiya ta Lahadi. Malam Kabiru, barka da gabatarwa. Allah saka ma da alkhairi a game da wannan ƙoƙari da ake na yaɗa wannan manufa tamu ta wayar ma 'yan Afirka kai a game da al'amuran da suke faruwa a duniya. Saboda yau duniya ta samu kanta cikin rikita-rikita. Duka duniya in ka ɗauka a cikin rikici ake. Kuma duka waɗannan rikita-rikita da ake samu suna da tushe. Musamman yanzu abin da yake addabal mu a Afirka shine matsala ta ta'addanci, ko waɗansu state terrorism, ko waɗansu state jihadis. To waɗannan duka al'amura ne waɗanda suna da tushe.
Saboda aka ce cuta ba ka yin maganin cuta sai ka san asalin cutar. Tunda in ka tafi gurin likita ma, kafin ya fara baka magani sai ya fara zuwa ya yi analysis, a je a yi diagnosis, in ya so sai a gane, in an yi diagnostic a ce il a vraiment telle maladie, in ya so a lokacin nan sai a yi recommendation traitement. To wannan shine a yau za mu shiga cikin asalin abin da ya kawo wannan matsala ta ta'addanci yau da muke gani suke addabal ƙasashen Afirka, musamman ƙasashe na Sahel, wanda yau shine ya zama ruwan dare gama duniya, wanda kuma wannan abun ba daga sama ya faɗo ba, ababe ne waɗanda suna da tushe. Kamar yadda na yi bayani a satin da ya gabata a game da cewa shi wannan ta'addanci iya da tushe, na ce kuma za mu taho tun daga zamanin Soviet Union, lokacin da aka yi Union Soviétique, kafin Union Soviétique ta tarwatse. To a lokacin nan an yi amfani da su waɗanda a can baya Turawan mulkin mallaka da Larabawa suka ƙirƙiro wannan ƙungiya wadda ta koma ƙungiyar Alƙa'ida. To waɗannan a lokacin nan da mujahidin kin nan da ake cewa mujahidin, waɗanda wata haɗaka ce aka yi tsakanin waɗanda suke Larabawa ne, musamman Larabawa waɗanda suke na Emirate da su Saudi Arabia. To a lokacin da su da Turawa na yamma, ka kama su Amerika da Yahudawa, aka zo aka ƙirƙiro wannan ƙungiya, wanda mutane da dama wannan ƙungiya har aka dangana ta da addinin Musulunci, aka shafa ma addinin Musulunci kashin kaji, wanda da yawa ma daga cikin waɗanda suke musulmin ne ma a wancan lokaci sun bi cewa eh, lalle waɗannan mutanen jihadi ne suke, jihadi ne suke, waɗanda musamman waɗanda suka yi karatu a ƙasashe na Saudi Arabia, saboda fatawa ce kawai za a zo a ba da, sai a sa wannan fatawar a yi ta yaɗa ta. In ya so to wannan fatawar kuma in ta fara tasiri a cikin al'umma, to shikenan, kenan an ba da wannan fatawa, shikenan an ce to ku je ku yaƙe su, wannan in kuka yaƙe su, su ma kafirai ne, jihadi ne kuke. To haka aka yi wannan haɗaka. Kamar yadda na ce muku, Saudi Arabia da ake cewa kingdom wannan, le royaume na Saudiyan kin wannan, sai fa wai wani royaume ne ko a ce wai empire musulman ne ko wani mai, a'a, royaume ne wanda kirkira ce ta Ingila da Amurka, da su da Yahudawa duka kirkirar Amurka ce da Ingila, wanda Ingila ita ce ta kirkiro, da ita da Amurka suka kirkiro wannan ƙasa ta Isra'ila, wanda bayan yaƙin duniya na biyu an musu alkawalin cewa tunda sun ka contribution kinsu, ils ont contribué donc gashi da suna à la victoire, su ma sun ka gudunmuwarsu a game da irin ilimi da Allah ba su na fasaha da sauransu na kirkire-kirkire. To shi yasa sakamakon haka da aka ci yaƙi sai aka ba su wannan ƙasa ta Isra'ila, aka ce can za a kai Yahudawa, tunda su duk yunkurin da suke su samu ƙasa inda Yahudawa za a kasance a ce ƙasar su ce. To daman kuma waccan ƙasa ta Palestine ita ce ake ce ma Holy Land, ita ce ake ce ma ƙasa mai tsarki, kuma haka ya zo a cikin Ƙur'ani, Ardal Muqaddasa, kenan ƙasa mai tsarki. To daga nan akwai wani accord da ake cewa na Balfour. To wannan accord kin na Balfour shine daga nan ne aka ɗauki wannan ƙuduri na cewa in an ci wannan yaƙi na duniya na biyu za a ba su ƙasarsu, wadda aka ba su ita a 1948 bayan yaƙin duniya na biyu. Ita ma Saudi Arabia a lokacin nan aka ce su ma in sun kawo contribution kinsu, in sun yi contribute, aka kada Empire Ottoman, wanda a lokacin nan shine dola ta musulunci na Usmaniya. Su ma Larabawa saboda ƙabilancinsu, saboda ba sa so su ga wata ƙabila wadda ba Larabawa ba a ce su suke riƙe da tutar musulunci, suka je suka kada wannan, suka yi contribute, aka kada l'Empire musulman wanda yake shine Empire Ottoman. To kun ji abubuwan inda suka fara tahiya, alaƙa tsakanin Saudi Arabia da Ingila da Amurka. Daga nan hal aka zo aka yi abu wanda ake ce ma na petrodollar, wanda da can abin da ake awo da shi na kuɗi shine zinariya, kafin hal a zo a kawo dolar, wanda en 1971, 1971, a lokacin nan ne aka yi wannan yarjejeniya tsakanin Saudi Arabia da America, A game da cewa yanzu za a riƙa sai da petrol ne da dala ta Amurka. Daga shi yasa ake ce mishi petro dollar. To wannan shine al'amura wanda ake cewa komi ka san asalin shi, saboda 'yan Afirka ba ma karanta tarihi, kuma in mun karanta tarihi ma ba ma amfani da tarihin nan don mu mu sauya al'amarinmu. Shine matsalar bakin mutum. Akwai al'ummomi da dama waɗanda a can baya suka wahala, amma a yau suka ɗauki darasi na baya suka samu suka ci gaba. Saboda mu ba mu ɗaukan darasi, baƙaƙen mutane su kaɗai ne a duniya a yau da ba su ɗaukan darasi, wanda su ne aka ma mulkin mallaka, wanda aka bautar da su bayan bauta ta Larabawa da bauta ta Nasaru, aka zo kuma hallo aka musu colonization, Laraba suka yi colonize su, kuma Nasaru suka yi colonize su. To wayannan su ne baƙaƙe. Shi yasa komi sai ka san tushen abin. To daga ina aka fara ƙirƙiro wannan? To a can lokacin da Soviet Union suka mamaye Afghanistan, to a lokacin nan da America suka tafi suka samu Saudi Arabia da su da Ingila, aka je aka samu aka ƙirƙiro wannan ƙungiya ta Al-Qaida, wanda lokacin nan su ne mujahidin. Kuma shi Usama bin Laden, Usman bin Laden da ake cewa ko a Faransai, to shi sai 'yan Najan de la CIA, shi a nan America ya karatu, kuma hallo iya cikin an ba shi horo bisa kan na tsaro na leƙon asiri da sauransu. Abokin Amurkawa ne a can baya. An yi amfani da shi don a zo a rugurguza Soviet Union, Union Soviet. Da aka yi amfani da shi, aka tahi Makka, aka ba da fatawa cewa eh, lalle waɗannan su 'yan gurguzun nan kafirai ne, yaƙin su ma ya zama wajibi. Aka juyo waɗansu hadisai, aka juyo waɗansu aya na Ƙur'ani, aka ba su wata mummunar fasara, sai aka jefa musu wannan fatawa. A can baya har malamanmu na can baya sun ɗauki wannan su Usama bin Laden, har diya sun ta sama sunan su Usama, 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 wanda kawai su duk abin da Balarabe ya jeho, to yawanci duk waɗanda suke karatu ƙasashen Laraba wannan fatawar gani suke kawai haka take, wannan kawai kamar wahayi ne daga sama za su bi. Baki shine duk abin da ka jefa mishi bai ya tsaya tambaya kaka aka yi kaza, kawai ɗauka zai. Kuma irin wannan fatawoyi masu hatsari har yanzu ana ba da su, shi yasa ake samun waɗanda ake ribata da addini su shiga cikin wannan ta'addanci. Ai da ake alakanta shi da Islam kin, ko mu mu zo mu ta kariya muna ai Islam c'est la paix, Islam c'est la paix. No, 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 no. Akwai iya da origin, akwai abin da yasa wanda shine kuma mu bin ma bincike, bin ma creuser, bin ma creuser, mu san daga ina abin ya fito. Tunda waɗansu da ka fara wannan sai a fara maka zancen aƙida, zancen kaza, zancen kaza. To haka ya kasance, tunda su abin da aka koya musu a can, to shi ma haka suke bi, kamar yadda karatu na boko yanda Bature ya ɗora mu, mu ba za mu iya ƙirƙiro komi ba, amma mun iya mu yi bishe, mu yi komai comme des perroquets kawai mu rubuta. Amma shi Bature ya iya ƙirƙira, amma mu ba mu iya ƙirƙira ba. Ma iya zuwa lakwal mu je mu samu diploma mu koyi, amma ba mu iya komai. To wannan shine a daga inda aka taso aka zo aka ba da wannan fatawal a can su Saudi Arabia, aka ba da fatawal wannan na cewa eh, yan gurguzun nan su ma kamar kafare ne, ya kamata a yaƙe su. Suka zo suka taimaka ma Amurka, Usama bin Laden ya taimaka ma Amurka, kuma wannan shi wannan gashi da suna ruwan Saudiyan kin nan ya ƙarfafa Usama bin Laden don ya je ya taimaka ma Amurka a cikin yaƙin nan. Aka tafi Afghanistan, aka je da ikon Allah aka samu su waɗancan waɗanda suke mujahidin kin suka ci galaba, suka kori 'yan Soviet Union a lokacin nan tun kafin Soviet Union ta tarwatse. Soviet Union ta tarwatse ne a 1991 ta tarwatse. To shine a lokacin nan suka tafi suka yi wannan yaƙi. Bayan sun ƙare wannan yaƙi, to a lokacin nan sai kuma suka ce shari'a za su sa a Afghanistan. A kuma a lokacin na Amurka suka ce a'a, wannan homu mu zo ba da wannan daman kwantara ne muka yi da mu da ku dan a kori waɗannan. Yanzu wannan kawai Saudi Arabia ku je ku sake ba su wata fatawa ku ce wannan abin ya tashi daga nan. Aka je aka ce to za a warware fatawal. Su kuma a lokacin nan su Usama suka ce ina zancen a warware fatawa ma bai taso ba. To suka ci gaba da aiki, suka ce suka kafa wannan Taliban kin nan. Aka zo aka kafa wannan gwamnati na Taliban. To su ne kuma daga ƙarshe Amurka kuma suka koma suke yaƙin su. Kun gani, yaran Amurkawa ne da su Larabawan.
Waɗanda su kuma Larabawa yarjejeniya ce suka yi tun lokacin Nixon da aka yi wannan petrodollar, su Amurka za su ba su kariya a bisa kan duk wani abu wanda ya shahi za a cutar da Saudi Arabia, ko na soji ne ko na wani za su musu. Shi yasa kuka ga waɗannan ƙasashen Larabawa, ai wannan da ake ta'addanci da ake, ai bai zuwa Saudi Arabia, bai zuwa Qatar, bai zuwa gatar suna Dubai da sauransu, amma sai dai su suke kirkiro su su joho ma sauran ƙasashe waɗanda Amurka da Ingila suke so a tura su. Sai a je kuma malamai da ake tura Saudi Arabia za a ba su fatawa iri-iri wanda yake na tsatsauran ra'ayi, wanda za a ɗauko ayoyi a hudda su daga cikin context. To in aka je su shikenan, kuma su wannan malaman sun yi imani da Allah haka take, ba za ka hudda musu ba wannan abin daga ka. To za a zo a yi ta ba da wannan, sai a ce gashi, ko aka irin hadisai wanda za a ce annabi ya umur wannan, Allah ya umurta, ya umurci annabi ya yaƙi mutane duk wanda suke kafarai. To amma sai ka gani musulmi kawai suke yaƙa. Umirta an uqatilan nas, an umurce ni in yaƙi kafarai har sai sun shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama, su tsaye da sallah, su ba da zakka. In suka yi haka shikenan, a lokacin nan jinin su shikenan, a bar jinin su, sun kuɓuta da jinin su kuma da dukiyar su kuma da mutuncin su. To irin wannan hadisai na hatsari ne waɗanda ana koyar da su, kuma hadisai ne sahihai. To irin waɗannan duka su ne ake ba irin waɗannan a sa musu aka, sai ka ga mutum babu ruwan shi, an mishi alƙawalin aljanna zai shiga in ya mutu. Kenan dan haka duk irin abin da zaka mishi shi in aqida ta shiga, paske menene abin da ke da wahala? Addini. Aqida in ta shiga kan mutum huta sai Allah. To wannan haka ne aka yi su Usama da Hwari aka ba su wannan. Yanzu daga baya bayan sun kore 'yan Soviet Union daga Afghanistan, yanzu daga lokacin nan kuma hallo suka ce za su kafa shari'a ta musulunci a can Afghanistan, gwamnatin Taliban da sauransu duka shari'a za a yi da saura. Amurka suka ga wannan abin barazana ne, kuma suka ce Saudi Arabia ku je ku warware wannan. Kuma aka je aka sake mu wa'ansu fatawa daga can, su kuma suka ce a wannan fatawar ta tashi, waccan kin muke samanta wadda aka dora mu ta tsatsauran ra'ayin. To wanzu a lokacin nan kuma suka koma ga su Amurkawan, su da suka kirkiro sun. To kun gani wannan shine kenan. Daga nan a lokacin nan aka tashi har aka tahi zuwa ga lokacin ana abin ne aka zo September 11. Da aka zo September 11, lokacin da aka kai ma hari dogayen gidaje na nan New York, aka kai musu hari. Da aka kai musu harin wannan a lokacin nan, shi kuma daman Isra'ilawa ne suka yi wata manaƙisa dan aje a mamaye Iraq. Sakamakon a mamaye Iraq, an kare da Iraq kuma a kare da Iran. Suna so su kare da waɗannan ƙasashe saboda su cimma Isra'ila gurinta na cewa Holy Land kin nan da take so, wannan Holy Land kin da take cewa Tersant kin nan, ba wai ta tsaya daga Palestine ba ne. Tun daga Palestine har abin da ya kama Iraq, abin da ya zo gashi da suna Egypt, abin da har zai shigo Africa, duka wannan suna ce mishi Holy Land ne. Haka ne wannan kudirin na Yahudawa a cikin ajandakinsu. Kuma ajandakinsu tana cikin wanda abin da ake ce ma eschatology. Eschatology shine nake ce muku ilmu akhir zaman, wanda abubuwan da za su faru a ƙarshen duniya. Wannan yaƙi ne wanda na ce muku ake yi na addini a ƙarƙashin ƙasa, amma a bayyane sai a nuna muku siyasa ce. Wanda Amurka da su da Yahuda me yasa suke wannan alaƙal? Alaƙa ce ta cewa ai suna da wata valeur wadda ta haɗa su, shine Bible. Shine ai Attaura ita ce ake ce ma Old Testament, ita kuma wannan Bible ake ce mata New Testament. Attaura ita ce ake ce ma L'Ancien Testament, Attaura kenan ta Annabi Musa. Ita kuma Injila ita ce ake ce ma Nouveau Testament ta Annabi Isa. To sai su ce valeur judéo-chrétienne, shi yasa suke cewa kama ma Yahudi ya zama wajibi, saboda Yahudu sun wanke ma su Kirista musamman na Amurka kai, shi yasa suke bayan Yahudawa. Duk abin da ya taba Yahudu ya taba su, saboda cewa suke su ne le peuple élu de Dieu. Kenan duk wanda baya so hushin Allah ya taba shi, to kai ya saki Yahuda su yi kuka. Haka Yahuda suka yi indoctrination Amurkawa, shi yasa duk abin da suka ce Amurka ta yi, Yahudu zai yi, saboda su Kirista ne nan. Kun gane ko abubuwan da suke faruwa? Yaƙi ne na addini, daga ƙarshe sai rikide koma na addini. To in ya koma na addinin, a lokacin nan ne su waɗannan za a ci nasara, za a ci galaba a gari, tunda yanzu an ce a yi huto na huto, sun san ba za su kai labari ba, sai dai a laɓe da sunan siyasa. To amma an kai kire zai kai kire zai, za ka san da addini ne abin. To yanzu da aka zo September 11, su yanzu tunda Saddam ya fara yin makamai na ƙare dangi, dama an gama Saddam ya je ya kai ma Iran hari, Amurka da Saudi Arabia da su Qatar da saura waɗannan ƙasashe dai na Emirates nan su suka kama ba Saddam don ya je murkushe 'yan Iran, saboda suna gaba aƙida su ba ɗaya, 'yan Shi'a ne. Aka zo aka yi wajen shekara 8 ana gwabzawa bisa kada wannan ba Iran. Yanzu daga nan daga baya kuma ƙarshen su ya rage, yanzu daga baya kuma Amurka sai ta koma zuwa ga shi Saddam. Ana so yanzu a mamaye Saddam, kuma hallo su suna so su biya masu Yahuda buƙatar su, su Amurkawa. To a lokacin nan aka shirya wannan hari da aka kai. Wannan harin ma wanda har yanzu Amurka jiya suna cewa aiki ne na cikin gida wanda Yahudawan su suka yi shi saboda su samu wata dama wanda za su kai ma Iraq hari, su kai ma Iran hari, amma ba za su taɓa Saudi Arabia a cikin yarjejeniyar su wanda da Ingila da Amurkan da suka kirkiro su suka yi. Kun gani? To wannan shine abin da yake faruwa. To daga nan ita kuma wata dama ce za ta ba da dan a mamaye sauran ƙasashe na duniya da sunan cewa yaƙin ta'addanci. To a lokacin da aka kai wannan harin, ana kai wannan harin a lokacin da George Bush ɗa, tunda George Bush biyu suka yi aiko, ɗan uban ya yi yaƙi da Saddam wannan shekara ta alif ɗari wannan 992 sun yi. Bayan Saddam ina gani ya mamaye Kuwait da sauransu, aka kare wannan rikita rikitar wannan. To yanzu daga baya uban bai ci ba nasara saman Saddam, da ɗan ya zo sai ya ce to kuma bari ya cika gurin uban shi a kare da Saddam. Kuma dama Isra'ila tana tambaya, Saddam ya kasance barazana, iya na iya makamai na kare dangi, aka yi ta ƙarya. Har shi wannan Colin Powell ya taho Majalisa ta Ɗinkin Duniya da wata elfiyol a cikin leda, ya zo ke nuna yake cewa ai ga abin, ga hujja cewa Saddam iyayen makamai na kare dangi, kuma a ina sami uranium? Aka ce a Niger. Kun ga tun wancan lokaci aka yi ta ma Niger sharri dan ita ma ya ba da wata dama, duk da yake karamar ƙasa ce babu ruwansu, ana iya ita ma a kai mata wannan hari. Daga baya dai daga ƙarshe aka yi bincike aka ce a'a, ba daga Niger ba yake samo uranium. A nan Colin Powell ya wannan karyar, daga baya kuma ila regret, kafin ya mutu ya yi regret, ya ce ai ƙarya ce suka yi, kuma sun san sun yi kuskure. Har shi George Bush a game da yaƙin Iraq, sun san sarai Iraq ba ta da, amma ba za su iya fitowa ba a ban kasa su faɗi me ya faru. Daman an shirya shi ne dan aje a kirkiro wannan abu na ta'addanci wanda zai samu, zai ba su wata dama wanda za su je duka su mamaye duniya da shi. Tunda a lokacin da Mur de Berlin ya yi abin ne kwa collapse, wanda shine 1991, lokacin nan wannan tarayya ta gashi da suna URSS ta watse. In so a lokacin nan aka yi Rasha. A lokacin nan kuma a lokacin nan ne aka hudo demokradiyya da sauransu, sai aka hudo ta'addanci da demokradiyya wanda za a mamaye sauran ƙasashe da sunan demokradiyya ko sunan yaƙi da ta'addanci. To a lokacin da aka zo September 11 kin wannan, 2001, a lokacin le 11 September 2001. To daga nan George Bush ya ce a yanzu duk abokan adawansu suna ganin su, ya ce kuma ba za su rihe ido ba, duk inda ta'addanci yake sai sun yi maganin shi. Sun san kuma cibiya ta ta'addanci ita ce daga Iraq da Iran da su Afghanistan da sauransu, duka sai sun je sun mamaye su. Wayannan daman ƙasashe ne waɗanda an san da petrol. To don su kai ma wannan rijiyoyi na mai arzikin waɗannan ƙasashe waɗanda su ba aminan Saudi Arabia ba ne. Saudi Arabia ai ba wai kar ku ɗauka kamar yadda na ce muku dola ce ta musulunci, ba dole musulunci ba ce. To amma malamai suna kare ta, waɗanda suka yi karatu a can jami'o'insu da suna ba ta kariya. Ba za ka taɓa gani irin malamanmu na gidan da suka je suka yi wani karatu, a Saudi Arabia ai tana ba ku kuɗin zuwa haji, tana kai ku waye, tana kai ɗalibai banza. A'a, ɗaliban da take kai ai tana indoctrinating waɗansu da waɗansu aƙida da take so a isar da ita a duniya. Tunda la religion a été utilisée de nos jours comme une arme géopolitique. Mais beaucoup de nos gens et de nos marabouts ne comprennent pas la politique, donc la géopolitique mondiale. Donc la religion, c'est une arme aussi politique, géopolitique. Ana amfani da ita. To amma in baka gane wannan ba, il faut que ka karanta siyasa ta duniya, ka karanta kuma addini, ka karanta eschatology. To a lokacin nan in ka gama su zaka gane abin da ke faruwa a duniya. Dan ka karanta boko kadai ba za ka gane ba in baka san addini ba. Ka karanta addini kuma akwai wani fagagi na addini kamar eschatology, in baka san shi ba kuma ba za ka gane ba. To wannan shine za a maka ma waɗansu fatawa ko aka maka waɗansu tafsir waɗanda ba su da alaka kwata-kwata da wannan abin ne ayar da aka ɗauko aka juya ta. Wata aya, ayoyin Ƙur'ani akwai mutashabih, akwai muhukam. To.
To sai ka ga wata ran an rikita rikita ma mutane. In mutum bai karatu ba, za a juya shi, za a ɗauko mutashabih a jefa ta, a bata wata ma'ana da sunan aje a yaƙi mutane ko a yi kaza, a yi kaza. To wannan shine matsalolin da muke fuskanta. To yanzu da aka ƙare wannan abun na September 11, sai George Bush a nan Amurka sai aka huddo wani abu da ake cewa Patriot Act. Wannan Patriot Act kin nan shi yake ba da dama ko ina Amurka tana da dama ta je ta sa sansani na soji ko da sunan yaƙin ta'addanci. A duniya babu wata ƙasa wadda ta kai America runduna runduna, sansani sansani na soji, base militaire. États-Unis suna da wajen plus de 850 bases militaires au monde. Plus de 850 bases militaires au monde Amurka suna da su. Duk duniya sun mamaye ta da base militaire. To a yanzu ina ne ake shifting? Ana maida shi Afirka ne. Yaƙin can ne bai kai ba, to yanzu can ne ake kai shi. Yanzu an kare da abin da ya shafi Moyen-Orient, shine ake ce a ƙasashen wa'annan na Laraba Laraba, duk an kare da su. Me yasa ba su taba Qatar? Me yasa ba su taba Saudi Arabia? Me yasa ba su taba duka wannan pact suka yi sun yi? Amma sai ka sani, sai ka san siyasa, sai ka san tarihi, sai ka san abin da ya faru, abin da ake cewa wannan Declaration de Balfour, Balfour Declaration. In ka san wannan Declaration de Balfour kin nan, zaka gane komai a ciki. Dole sai ka san tarihi, sai ka san tushen abin. To mu a yau haka ne kawai muke tahiya baƙaƙi, ko mun san tarihin, ba mu ɗaukan darasi. Le présent n'est que la conséquence du passé. Donc kenan shi wannan a yanzu da kake wannan conséquence kin passé ne. Yanzu da kake rayuwa, to abin da ya biyo bayan wannan shi za ka diba. Aka ce kuma les mêmes causes produisent les mêmes effets. Donc to wannan shine ta inda aka hau ta nan ake sabka. To banda bakin mutum, al'ummomi da dama za ka gani za a zambace su so ɗaya, so biyu, so uku, za su tashi su kama jikinsu. Les Vietnamiens babu wahalar da ba su sha ba, les Japonais ba wahalar da ba su sha ba, amma sun tashi da kawahuwansu. Les Chinois, an ka ɗauka shekaru 60 da suka huce baya, Chinois ba a wannan matsayin ba suke. Taw, kun gani? Taw, yanzu ababen waɗannan su ne za mu diba mu gani kullum, mu riƙa bincike tushen abu kafin mu nemi maganin shi. To yanzu wa tushen abin ne nake kwantalo muku na ta'addancin kafin a shiga maganin. Ya za mu takale wannan ta'addanci da ake? Wata irin strategy ce yanzu za mu yi adapte yanzu a nan Sahel kin nan don mu yaƙi wannan ta'addancin? Ta ga wace hanya ya kamata mu bi? Saboda yanzu c'est une guerre hybride. Guerre hybride kuma elle est plus dangereuse qu'une guerre conventionnelle. Guerre conventionnelle guerre ce wadda kun san ga wanda kake yaƙa, za ku zo ku tsaya ne face à face. To amma yanzu wannan guerre hybride da muke, ba mu san ba su wane ne muke yaƙa, ko kuma yaƙin sunkuro ne, ko wanda suke da ennemi baka san ba daga ina suke fitowa. To ta kaka za ka yi maganin wannan ababe? To wannan shine. Yanzu da aka yi wannan September 11 kinan, daga nan George Bush ya fito, aka huddo a nan Amurka abin da ake cewa Patriot Act. Wannan kuma shi ya ba da dama duk inda ɗan ta'adda yake a duniya za su iya kai mishi hari, ko za su kirkiro ta'addanci su kai da sunan ta'addanci su je su yaƙi wannan ƙasa. Aka kirkiro dimokuraɗiyya da sunan bukuin dimokuraɗiyya, ana iya zuwa a yaƙe ku ko a sa a yi kudeta a cikin ƙasashen ku. To wa'annan duka su ne ababe ne da suka kirkiro, a tsare suke. Nasaru su da suke abubuwan su za su yi abu lissahi na shekara 50 da zai zo, ba kamar mu ba. Mu a yanzu muke so tun sha biya yanzu. Yanzu wannan ƙasashe na IS da aka sa musu ido, ko yanzu kamar yanzu a Niger, yanzu an sai su ce ai ba a ba kaza ba, ai kaza ba, amma ba za su ga ba a shekara ɗaya aikin da aka yi shekaru 30 da suka huce wanda aka ka dimokuraɗiyya, ba a yi aikin da wannan gwamnatin na CNSP kin suka yi ba. Amma saboda rashin adalci, mutanenmu ba za su yi adalci ba. To wannan daga nan aka huddo wannan aƙida ta cewa duk inda da sunan ɗan ta'adda. Yanzu bayan haka nan suka yi kin bayan an ƙare wannan Alka'ida kin nan, Bin Laden, daga baya suka ce bari sun kai ma Iraq hari, suka kai ma Afghanistan hari. Daga ƙarshe dai suka ce an samu Bin Laden a Pakistan ya shiga, aka kashe shi, ba wanda ya ga gawar shi. A yanzu hakan ga point d'interrogation ne, tunda tsohon aminin su ne, su ya ma aiki. Akwai wata ran da Ahmadinejad, tsohon kin Iran, da ya zo nan ga, ya zo bisa kan Majalisar Ɗinkin Duniya, taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ake yi kowace shekara, wanda ina ga a wannan lokaci ana nan ana gudanar da shi. Shikenan sai ake tambayar shi cewa wai ha Usama bin Laden iya Iran?
Sai yake cewa Osama bin Laden iya Washington. Sai journalist kin sai dariya ya ce, a ƙarya kake, biya Washington. Sai ce, a'a, yo ya za kai ka ce iya Iran, tunda ka san mu Iran ba mu taɓa ba alaka da ɗan ta'adda, kuma mu ɗan ta'adda ya kasu muke. Kuma Iran duk irin zargin da waɗansu waɗanda su musamman ko daga cikin wanda suka yi karatu a Saudi Arabia, 'yan Shi'a ba su da aƙida, ba su da waye, amma 'yan Shi'a ba za ka samu 'yan Shi'a ba cikin ta'addanci. Wannan shine adalci. Ba za ka taɓa ba samun ɗan Shi'a a cikin hare-hare na ta'addanci, amma duk hare-haren ta'addanci za ka ji ahalar sunna ne. Duk wani wanda za ka ji an ce iya hare-hare na ta'addanci, to daga ina ne matsalar? Daga cikin abin da ake koya a cikin aƙida ne. To wannan shine matsalar. Da irin waɗansu littattafai da ake koya ma mutane, waɗanda akwai ƙasashe diya suka yi banirkin irin littattafai kamar na su Ibn Taymiyyah da sauransu, waɗanda su ne yawanci jami'ar Madina ake koya da Makka. To waɗannan duk an yi banirkin sai yanzu ka tai Egypt za ka diba duka library babu Ibn Taymiyyah, saboda yawancinsu suna sa maka tsatsauran ra'ayi da tsatsauran aƙida. Duka aka yi banirkin su. A Iran ba za ka same shi ba. Ƙasashe da dama na musulmi sun yi banirkin su, sai ƙasashen da suka yi karatu Saudi Arabia da sauransu, wanda aka tura Afirka da sauran ake ta tura musu. Wa'ansu sun sama kansu Taymiyya, wa'ansu sun sama kansu kaza kaza, Ibn waye, Ibn waye, Ibn waye. To wannan shine. To ga inda matsalar ta taso a cikin yanda ake koya ma mutane aqidar wannan ci. Yaƙi da aƙida, yaƙi da wane ne, kaza kaza, wancan batacce ne, wancan ɗan biɗa ne, wancan mashirki ne, wancan kaza, ka yaƙe shi. Allah ya ce a yaƙi wa qatilul mushrikun, Allah ya ce kaza kaza kaza, dan biɗa kaza kaza, cin abinci ma da shi haramun ne. Duk irin wannan munanan aƙidar da aka yi ta kawowa na bakin na sa gaba tsakanin al'umma, to su suke kaiwa in ka kai zahin wannan aƙida, in aka jefa maka wannan irin fatawa, to za ka je ka kashe kowa, tunda kai an ce maka aljanna za ka shiga. Wannan shine matsalolin da suke faruwa. To yanzu bayan shi Usama bin Laden an yi ta neman shi, an yi ta neman shi, bayan an ce shi ya kai harin wannan. Kuma abin mamaki, ranar da aka yi wannan al'amari na September 11 kin nan, jirgin da ya tashi daga cikin airport na JFK, John F. Kennedy Airport a New York, wanda shine aka ce an ga iyali ne na Bin Laden da saura aka ɗauke shi, shugaban ƙasar nan, tsohon shugaban ƙasa George Bush, ya sa a kwashe su, ya ce a tafi da su. Ya aka yi haka? Aka fitar da su daga America. Shi kadai aka ce tashi a ranar jirgin, a ce kuma a cikin jirgin akwai iyalan Bin Laden a ciki. To ta kaka aka ana harin suka ce ai ga wanda ya kai harin, kuma ya fito shi yayi gashi da suna ya reclame, ya ce eh waye, ya ce ba shi ba ne, ya ce amma duk wanda ya wannan harin ya ce iya murna da shi. Bin Laden da kanshi ya ce ba shi ba ne, ya ce amma ha présumé ne ake ce, jusqu'à présent on dit le présumé. Eh, kenan tuguma ce ake yi. To tunda ana tugumar shi, kenan ya kamata tunda da karhinsu na intelligences da sauransu, ya kamata a ce an kamo shi, an kashi gaban justice kin Amurka, kowa ya gan shi, wanda ya kashe mutum 3,000 aka kashe a cikin wannan hari da aka kai na September 11. Les deux tours Eiffel da suka zube, wajen 3000 personnes suka mutu. Kuma a ranar duka Yahuda ba su ta yi gurin aiki ba. Abu ne wanda aka tsara, wanda hal a yanzu a Amurka ana bincike, les ingénieurs suna nan suna bincike na cewa wannan duka wannan les deux tours là duka sai an nasi, ya za a yi jirgi guda biyu su zo su buge su gaba ɗaya tun daga ƙasa, daga ƙasa ya zube, saman ya zo ƙasa, ƙasan dama an rarake shi. Kenan an yi ta aiki, engineer suka yi ta nuna, har yanzu ana etude. Kuma ku je ku diba saman YouTube, wannan magana ce ba wani abu a ɓoye ba take. A nan haka a yanzu haka Amurka jiya ba su raba da wannan. Ta suke aiki ne na cikin gida, inside job ne. To kun gani abubuwan da suke faruwa kenan. Nous vivons dans un monde très mystérieux. To dole ne il faut creuser, mais nous les noirs on ne creuse pas, et comme ça kawai haka ne muke tahiya. To wannan ga abubuwan da suka faru. Yanzu aka ce an je an kashe shi, an je shi cikin ruwa, an yi waye, ça n'a même pas de sens. Mutumin da ya wannan banna, mutumin da saboda shi an kashe mutane sun kai miliyoyi, mutumin saboda shi an buɗe wata dama, wata kafa ta yaƙin ta'addanci da sauransu, a ce an kashe shi ba a gaba gawar shi ba, a ga korkin shi ba, an ce an jefa shi ruwa. Ça n'a pas de sens. Aka sa wata scène irin ta tiyatar, wai ga Obama nan da shi da yan wannan kinshi, wasu na kallon tele, ga shi nan, ga wani mutum nan, ga an shigo wani ɗaki, bam, shikenan an kashe shi, an ɗauke. Haba. To sai aka wawantar da mutane, kuma mutane sun yarda da wannan narrative kin. To amma har yanzu a nan Amurka ma akwai wanda ba su yarda ba da cewa lalle an kashe shi, wayansu suna gani ma da ran shi. Eh, kawai an mashi ɓadda, an ce ɓadda kamar shi ko wani mai, wa'ansu suka ce to daman bai da lahiya a lokacin nan, ana cewa bai da lahiya, tana wa da aka samu labari ya mutu.
Sai aka ce to shikenan, yanzu a rihe wannan abin, a yi wannan sarki, a ce to voilà voilà, kaza kaza kaza. Amma mutumin da ya commettre wannan crime, wanda ya tada duniya, aka saboda sakamakon shi aka kirkiro wannan abin da ake ce ma Patriot Act na aka na a kashe mutane na kawai da sunan au nom de la lutte contre le terrorisme, on peut aller assassiner qui on veut, kowa ana iya kashe a ko ina yake a duniya da sunan wannan abin da aka huddo aka sashi a cikin haraka ta wannan kundin tsari na mulki na Amurka da sauransu. Daga gare shi aka huddo shi. Za a iya kashe ka daga an tugume ka da sunan kai dan ta'adda ne ko kaza, ko ina ne a duniya ana iya zuwa aje a kashe ka. Ya ba da wannan damar da ake zuwa yanzu da sunan dan a samu wannan abu ne wanda suka yi projeté, wanda sun san zai amfane su. Yanzu daga baya suka fara kirkiro irin waɗannan da alaka ta Larabawan Saudi Arabia da suka Qatar da su. Me yasa Qatar ba a kai mata hari? Me yasa Liban wannan gasar da suna Bahrain ba a kai mata hari? Me yasa Dubai ba a kai mata hari? Me yasa waɗannan su Oman kinan duka ba ku jin ta'addanci? Amma inda za ku ji ta'addanci daga ƙasashen waɗancan wanda suke su wani Iraq, sai Iran da sauransu, sai ƙasashe irin su wani ƙasashen mu na Afirka, su Algeria da wani mi, wanda su ma suka musu kare yankin terrorist, suka tura musu, aka yi décennie noire pendant 10 ans, wanda su ma daga nan suka kira nasaru, tunda sun san su ne uwayen gidan yan ta'adda, suka ce tunda mun san ku kai kare su da ku da Laraba da Emira, da Allah ku zo ku maganin su. Daga nan aka yi déverser su au nord du Mali. Kun ga abin da ya faru. Daga nan aka yi déverser su cikin Afirka kafin ma a je zuwa ga kashe Gaddafi. Duk wannan abu sai très bien calculé, sun yi calculé kin shi ne. To yanzu ana nan, yanzu aka kare da wannan harka ta Usama bin Laden na Alka'ida da sauransu, wanda na ce muku mutuwar shi point d'interrogation. Ya aka yi ba a gaba gawar shi, tunda shi ya kashe mutane wajen 3,000? A kawo shi Amurka a yi juge kin shi, ko a kai shi Guantanamo yadda ake ka duka 'yan ta'adda. Gashi fa wannan shine exploit, mun kamo shi wanda ya mu kaza. To irin waɗannan, tunda su an san aiki ne waɗanda tare da su suke yi, kamar yadda na ce muku na irin su Bello Turji nan da wani mi, na ce akwai uwayen gidansu wanda ba za su so ba a kawo musu da rai, sun yi so a kashe su, dan saboda in suka zo suka yi magana aka kasu gaban kotu, y a beaucoup de têtes qui vont tomber. Kanu da yawa sai an sabke su. Saboda haka irin su waɗannan kashe su ake yi da wuri dan kasu tona asiri. To wannan shine abin da yasa wannan ita ce mafiya da ake ta duniya, wanda haka abin da yake faruwa ne a ban kasa. To yanzu aka kare da Alka'ida, sai aka zo yanzu kuma hallo neman yanzu aje kuma hallo aka yi créer kin gata da suna ISIS, waɗanda su ne ake cewa na su wannan Abubakar al-Baghdadi, waɗanda su ma duka kirkira ce ta Amurka, wanda Donald Trump da kanshi a nan ya ce suwa suka kirkiro ISIS? Ya ce Obama ne da Hillary Clinton. Ya ce su suka kirkiro ta. Haka ne, su suka kirkiro abubuwansu. Ya ce kuma yanzu kun zo ku ce waye wa ISIS, wane ne? Akwai ISIS, akwai ISIL, akwai gashi da suna ISIS ita ce Islamic State of Syria, ha? Islamic State of Syria. Aka zo aka yi ISIL, Islamic State of Libya, of Syria and Iraq. ISIS ita ce Islamic State of Iraq and Syria, ita ce ISIS. Aka zo aka yi ISIL, Islamic State of Iraq and Libya, waɗanda duka su suka ƙirƙiro su saboda mi? A kai ma Iraq hari, a ƙara sace manta na fetur. Kuma an kare Siri ita ma, saboda suna da mai, su ma a je a ɗan kwasa. In an kare, a kai ma Kadafi hari, shi ma a je a kwashi man shi, a kwashi zinariyar shi. Kuma tunda iya da projet na cewa zai yi gashi da suna wata monnaie africaine wadda zai huɗu, za ta yi concurrence kin dollar. Duka wannan agenda kin iya cikin abubuwan da yasa aka je aka ce shi, kamar yanda WikiLeaks ya wallafa. A cikin WikiLeaks duka akwai wannan bayani na su abin da yasa aka kai mishi hari, aka kai ma Kadafi hari. Kuma akwai bayani duka na yanda aka yi déverser kin waɗannan les terroristes là au nord du Mali, wanda duka da dossier kin sa Algeria da saura duk iya cikin wannan email kin na Hillary Clinton, iya ciki, wanda Hillary da kanta ta yi dariya, ta ce sun zo sun ga Kadafi, sun zo sun kashe shi, sun yi dariya kuma sun yi rawa. We came, we saw, we dance and we laugh. Ta ce mun zo, mun gani, mun yi rawa, mun shaida, mun kashe shi, and he died. Ta ce kuma ya mutu. Ta yi dariya arniya. To haka ne suke fa, ba su da abakai kamar yadda na gaya muku. Yanzu za su bi ku da laluma, kamar yadda na ce lokacin da aka ce an zo ana cewa wai wa'ansu wanda suke cewa wai an zo wai Amurka ta dawo Niger, na ce ai dama ba ta ba daga Niger. Depuis les indépendances Amurka take Niger, tun wajen année 60 kin wannan, wajen 67 kin nan, 66, 67 da suka zo, Amurka ba su bar ba Niger.
Après l'indépendance muna da alaka ta diplomasiya, kuma ban sani ba ranar da aka yi rompre kinta, ban sani ba. To, ai daman accord militaire ne aka ce an dakata, amma wannan abin da yake shahi diplomasiya akwai shi kamar yadda na ci. To, mu tafi gaba. Kun ga yanzu inda ISIS ta zo, aka zo shi ma Albagadadin aka yi créer kin shi a lokacin nan dan aje a kai ma Siriya hari. Aka zo Siriya, aka zo alaka da ISIS da su da Amurka da Isra'ila. 'Yan ISIS in an ji musu ciwo ma da sauransu a gurin yaƙi a Siriya, ina ake kai su a musu magani? Ana kai su ne Isra'ila a musu magani, ko a kai su Saudi Arabia a musu magani. Kun ga abakansu Amurkawa da Isra'ilawa da Saudi Arabia tare suke aiki. To amma da yawa daga cikin musulmi wanda suke ruduwa da Saudi Arabia, Saudi Arabia kaza kaza, su gani suke kawai wannan dola ta Saudi Arabia dola ce ta musulunci, wanda kuma dola ce ta shedan, dola ce ta kafirci, irin kafircin da su waɗannan sarakan na Saudi Arabia suke Allah kaɗai sani. Le prince là, irin badakalar da suke, su zo nan su sha giya, su yi duk wani abin su na fasikanci da mata da sauransu, su ɗauki jet bateau da wani mi da mata da sauransu. Yanzu wani gari da suke so su yi créer wanda ake ce ma Neom, wanda wani gari ne za su yi kawai na shaƙatawa, wanda iya cikin projet 2030 na shi Muhammad ibn Salman. Wannan duk kuje ku diba, mu duk bayanai da muke muku ababe ne wanda suke a rubuce, documenté, ba shaci faɗa ba muke fashin baki mu. To, dan haka tunda fashin siyasa ne muke na duniya, duk abin da ya shafi siyasar duniya ne muke ɗauko muku a nan, mu baje muku a saman wannan. Kuma duk abin da muka faɗa, wani ya je in ya ga saɓanin haka nan sai ya bar comment ya ce a abin da ka faɗa ba haka ba ne. Duk wani analysis da yake, ko political analysis ko geopolitical analysis, duka ku je ku diba ababen da nake faɗi. Mu preuve muke ka tangible mu ajiye muku a saman kwaikwai, ba irin fashin baki ba ne muke na shaci faɗi ko wannan, a'a, da hujjoji abin da muke iya watsa muku ku sani dan mu waye muku kai, ku san inda duniya ta dosa. To Allah ka sa mu dace. To daga nan suka yi créer kin ISIS. Abubakar al-Baghdadi daga baya shi ma aka ce an kashe shi, ba a ga gawar shi ba, ba san ba ina shiga, aka ce ya bace. To shikenan, aka ɗauko 'yan ISIS, su ne allié kin American, kuma su ne allié kin gashi da suna Isra'ila a yaƙi da ake na Siriya. Bashar al-Assad. Wa ya kama ma Bashar al-Assad bayan an kashe Kaddafi? Ai Kaddafi kuskuren da ya shi bai nemi ba Rasha, ya zo ya mai da kanshi alaka tare da Faransa da sauransu. A lokacin nan kuma ya kulla alaka da Sarkozy, ya kai shi yake financer kin campagne kin Sarkozy ma shi ya financer, saboda shi wannan Sarkozy sakamakon haka bincike da gwada haka aka kama shi, kotun horon shi ta kama shi, ake har yanzu ina ga procès kin shi, ban sani ko an kare da shi. Taw, dan haka wannan shine abubuwan da suke faruwa yanzu. Bayan sun kashe Kaddafi, kashe mu raba ne za su yi da Amurka da Saudi Arabia da abin ne da Ingila da waɗanda duka wanda suka yi contribute aka kashe shi. Tunda su wane ne suka tahi? Shine David Cameron wanda yake prime minister na Ingila, da Obama, da Hillary Clinton, da shi wancan le clochard là, Sarkozy wannan, aladan wannan Sarkozy wannan mai gwai, wannan mai tahiya kamar mai gwaiwa. To wannan su suka je suka kashe Kaddafi. Kuma a yanzu za su dawo su ce su yi alaka da 'yan Afirka? Ba zai yi ba. Za su nemi kuma hallo su ƙara ida aikin da suka fara, wanda kamar yadda wannan dan uwan kullum yake faɗi, le panafricaniste là, wannan Franklin Nyamsi yake cewa gashi da suna Obama kullum iyaka magana Obama da shi da abin ne lokacin da suka gama a Deauville da Mahamadou Issoufou, yake cewa gashi da suna "Don't kill Gaddafi. If you kill Gaddafi, you will destroy Africa." Sai ce, "No, no, no, we'll finish the job." Obama ce, "Forget about it, sai mun kare wannan aikin." Aikin wannan ne suke nan ga ida yanzu, shi yasa suka mu diversity waɗannan 'yan ta'addal, shi yasa suna so su kare aikin ne. Shi yasa nace ku yi taka tsantsan da alaka da waɗannan Turawa a yanzu, ku yi taka tsantsan da su, ba su da imani ko kaɗan. Waɗanda suke aminnan ku su ne Rasha, Iran, waɗanda su ne ennemi kin waɗancan abakan adawan namu. Aka ce l'ennemi de mon ennemi c'est mon ami ko? To don haka waɗannan su ne abakanmu a yanzu. A wancan lokaci ma kun gani shi Kaddafi bai ba hulɗa ta kirki tare da Rasha, bai nemi Rasha ba, ya fara ya mai da alaƙa shi tare da waɗannan mutane. Ai a can baya ya alaƙa da Rasha, kuma daga baya ya sullube koma tare da su, kuma daga baya suka kashe shi. Don haka mu ɗauki darasu a nan, il faut noter ça, mu ɗauki darasi.
Ce sont pas des enfants du chœur. Dan haka mu ɗauki darasi, ku rubuta wannan ku ajiye. To mu ci gaba. Kun gani dai suwa suka yi créer kin Alka'ida, suwa suka yi créer kin ISIS, suwa suka yi créer kin waɗannan duka waɗannan les mouvements là jihadistes da muke gani, suwa suka yi créer kin Décennie Noire en Algérie, waɗanda duka su ne Larabawan nan, Émirats Arabes, États-Unis, Angleterre, Isra'ila, duk su ne, ils sont tous derrière abin ne ya c'est terrorisme au monde là da ake gani. Eh, duk su ne, il faut pas chercher loin. To wannan abubuwan da suke faruwa kenan. To don haka ta'addanci tushe gare shi, duk kun ga daga inda ababen suka fito. Don haka kenan, dan ka in yi tsawo, zan dakata daga nan. Wannan yanzu kamar introduction ne muka yi na ina ne wannan matsala ta bullo kai. Daga baya za mu ba da maganin. Ku riƙa bibiyar mu dai a bisa kan wannan shahi. Next week, semaine prochaine peut-être, Inch'Allah, on va finir donc l'origine du terrorisme du 21e siècle. Comme ça, on va enchaîner avec donc ce qui ensuit. Har mu zo ga abin da yake faruwa a nan Sahel. Saboda mu komi sai mun ɗauko muku origine kin shi, sai mun ɗauko l'historicité donc du terrorisme. C'est ça. Komi ka san asalin shi. L'historicité du terrorisme. Comment on est arrivé jusque-là. To insha Allahu sai zuwa semaine prochaine ku biyo mu insha Allahu. Zan dakata daga nan. Allah sa mu dace, Allah kare ƙasashen mu daga wannan hare-hare da muke gani. Na so in tsokaci a game da abin da ya faru a Mali, kuma da abin da irin abubuwa da muke ji na waɗansu suna ta jajjewa abubuwan da ba haka nan ba ne, irin abin da aka ce yan ta'adda sun ɗan kai farmaki a Nijar da sauransu, amma an yi maîtriser kinsu kuma an musu perte da yawa, an kakkashe da yawa yan ta'adda a Mali da Nijar. To ba zan samu dama in nace in shiga wannan kuma analyse ne zan yi en détail, wanda mun ga hal akwai waɗanda suke journalist ne na yan ta'adda wanda ake cewa Wasim Nasir, ya ce kafin ma a kai hari na Mali suna da labari, kuma bayan an kai hari suna da labari, an ce musu za a kona jirgi, za a yi kaza. Kenan kun gani, la France, les États-Unis, les Israël et tous ces pays voyous là, ils sont derrière ces terrorismes là qu'on est en train de vivre actuellement. Da haka mu gama a semaine prochaine insha Allah. In nace zan shiga fagagi na Mali da Niger, gaskiya zan yi awa guda ma a nan. To dan haka Allah sa mu dace, Allah taimake mu, Allah kare ƙasashen mu daga wannan tashin hankali, daga wannan matsala ta ta'addanci. Allah ka mu ƙarshen su, kuma za mu yi préconiser kin solution wanda za mu samu in muka bi de façon stratégique, on va combattre ces terrorismes là. Et souvent abin da arme bata kawo ƙarshen yaƙi ba, akwai ilimi da diplomasiya da dabara, ko kuma ta hanyar ma da za a iya yaƙarsa a cikin kwanciyar hankali a ka ƙarshen su za a iya, tunda na ce muku c'est une guerre hybride. To Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu gama a sati na sama a bisa kan hilin Afirka mu farka. Afirka muna cikin dogon barci, mun yi esclavage, an mu colonisation, kuma a yanzu an kama ta'addanci da sunan imperialism, ana so a ƙara mamaye mu ƙasashe saboda kal mu amfana da arzikin ƙasashen mu, mu kasance mun dawoma a cikin talauci, a cikin bauta, a cikin mulkin mallaka. Allah ya kare mu daga sharrin masu shari na cikin gida da na waje. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.